إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'du, 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallacin mai albarka, masallacin Juma'a na Professor A. Gwandu da ke a nan sabuwar unguwar Arkilla a jihar Sokoto, inda muke karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yini cikin yinikun watan Ramadan. Yau Asabar, 8 ga watan Ramadan, shekara ta 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin Suratul Ankabut, kuma jiya mun tsaya aya ta 52, yau za mu tashi aya ta 53. Wa yasta'jilunaka bil azab.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويستعجلونك بالعذاب ولولا أجل مسمى لجاءهم العذاب وليأتينهم بغتة وهم لا يشعرون. يستعجلونك بالعذاب وإن جهنم لمحيطة بالكافرين. يوم يغشاهم العذاب من فوقهم ومن تحت أرجلهم ويقول ذوقوا ما كنتم تعملون.
Dama wannan surar tun da ta fara zai kasance wani lokaci Allah yana magana da muminai, wani lokaci Allah yana magana da kafirai. Dama mun yi magana, surar tana magana game da ibtila'i da fitina da aka ta jaraban muminai da ita da mutanen Makka, kuma aka kawo kissoshi da suke tabbatar da muminai da suke ƙara sa kafirai su gane cewa ko da fa sun yi jayayya da abubuwan imani, to ƙarshen lamari dai su za su shan kayi. A jiya karatun da muka yi jiya na ce a wannan sura kasancewa ta sauka ƙarshen zaman Annabi sallallahu a Makka, don haka an fara yi muna maganar hijira, an fara magana, an fara wa mutane maganar Madina. Don shi jiya muka karanta wala tujadilu Ahlul kitabi, aka fara maganar Ahlul kitabi da yadda za a mu'amala da Ahlul kitabi. Saboda me? Saboda musulmi su shirya mazaman Madina. Domin a Makka da ake saukar da wannan ayat, da ake saukar da wannan surat, da muminne suke, babu Ahlul kitabi. Don haka duk wani abu da ya yi maganar Madina ko ya yi magana Ahlul kitabi ko ya yi magana hijira, to yana nuna ma muminne ne su yi isti'idadi. Kamar yau za mu ji wasu ayoyi daga ciki. Allah ya ce wa yasta'jilunaka bil azabi. Kafiran Makka suna cewa a gaggauto azaba, suna cewa a gaggauto azaba, a yi musu azaba da sauri. In kai annabin gaskiya kake, to azaba ta sauko musu tun yanzu. Suna son a yi gaggawa da ita, suna son su ƙure ka, kamar da Allah ya ce wa idh qalu Allahumma in kana hadha huwa al-haqqa min indika fa amtir alaina hijaratan.
وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم.
Wa idh qalu Allahumma in kana hadha huwa al-haqqa min indika, la lokacin da suka ce ya Ubangiji, addu'a ce suka, in dai wannan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da abin da ka aiko shine gaskiya inda kake, fa amtir alaina hijaratan minas sama'i, ay muna ruwan duwatsu daga sama. Wasu Yahudawa da suka haɗu da Ƙurayshawan Makka suka ce babu wawaye irin ku, kamata ku ce in gaskiya ne Allah ka shiryar da mu zuwa ga wannan hanyar, amma in gaskiya ne to Allah ya muna ruwan duwatsu daga sama. Kaga wannan addu'a ce ta wauta, ya zama gaskiya ku kuma kun halaka. Kamata ku yi addu'a in gaskiya ne to Allah ya tabbatar da ku akai, ko kuma Allah ya sa ku gane. Sai shine Allah ya ce wa yasta'jilunaka bil azab, suna yi maka gaggawa azaba, suna buƙatar ka a sauko azaba da gaggawa. Walaula ajalun musamman laja'ahumul azabu.
Bancin wani lokaci abin ambato wanda Allah ya aje wajen shi cewa wannan lokacin zai zuwa da azaba, da sai ya zo musu da azaba yanzu. Wata nacin su da cewa a zo da azaba yanzu da tattalin ƙure kada za su yi ba shi zai sa mu zo musu da azaba ba. Azaban mun aje ta zuwa wani lokaci abin ambato, in lokacin ya yi to azaba za ta zo musu, kamar yadda aya ta gaba za ta yi muna bayani. Sai Allah ya ce wala ya'tiyannahum baghtatan, azabar za ta zo musu babu shiri, babu shiri, ba su shirya ba sun za ta zo musu ba, wahum la yash'uruna, ba tare da ma sun kula za ta zo musu ba. Wannan shine ranar Badar. Ranar da aka yi yaƙin Badar ba su taɓa sanin cewa Abu Jahal bai taɓa sanin nan za a kashe shi ba, Umayya bin Khalaf bai taɓa sanin nan za a kashe shi ba, Walid bin Mughira bai taɓa sanin nan za a kashe shi ba, manya-manyan Qurayshawan Makka ba su taɓa sanin nan za a kashe su ba. Babu dalilin da zai sa su fito yaƙin wajen Badar yaƙi, babu wani dalili. Amma Abu Jahal ya dage ya ce lalle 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 sai sun hito, kuma ya gamsar da mutanen Makka. Abin da ya fidda yaƙin Badar shine dukiyoyin musulmi da aka ƙwace lokacin da suka yi hijira daga Makka zuwa Madina, sai aka ƙwace dukiyoyinsu, aka ƙwace gidajensu, aka ƙwace iyalansu. Wayannan dukiyoyin sai aka haɗa su aka je da su kasuwanci a Sham. Kuma ba a zuwa kasuwanci a Sham sai an wuce ta Madina. Da Annabi sassan ya ji labarin cewa ga dukiyoyinsu can an haɗa da dukiyoyin mutanen Makka za a je kasuwanci, sai ya fita bi wayannan dukiyoyin domin ya kwato su, domin ya amshe su. Sai suka tsere, ya kasance bai samu kama su ba, suka je Sham. Bayan sun yi sayayya suka dawo, sai Annabi ya biyo ya tare su ya anshi dukiyoyin, kuma Annabi bai samu tare su ba, suka kubuce da sauri suka wuce. To tunda suka wuce Annabi ya haƙura. Su kuma Abu Sufyan da yake shine shugaban kafila, shine shugaban tawagar, ya aika wani mutum da sauri. Shi Abu Sufyan yanzu yana tafiya ne na raƙumai da sun ɗauko kaya, don haka kaɗan kaɗan raƙumai su ɗauko kaya suke tafiya. Sai sa wani ya hau doki da gudu ya samu mutanen Makka ya gaya musu cewa ga Muhammadu nan ya fito zai ƙwace dukiyarsu. Ko da suka yi shiri za su fito, Abu Sufyan ya koma aikawa ya ce a gaya musu cewa mun tsira. Suka ce a'a, sai sun fito Badar, sai sun sha giya, sai sun yi rawa, sai duk Larabawa sun ji labarinsu, sun zo sun kawo ma Muhammadu hari ba yadda iya da su. Ashe ajalinsu ne ke kiransu. Shine Allah ya ce wala ya'tiyannahum baghtatan, zai zo musu ba zato ba tsammani, zai zo musu ba shiri, inda ba su yi tsammani ba, saboda sun fito mutum 1000 suna ganin komi suna iya yi. Annabi sallallahu shi kuma ya ce da mutum 310 wani abu, bai da niyyar yaƙi, bai yi shirin yaƙi ba, bai ganin cewa kaza, shi ya fito ne. Wata wadduna anna gaira zati shaukati takunu lakum. Su musulmi sun fito ne suna son su samu kafila, ba yaƙi suka fito ba. Don haka ba su fito da makaman yaƙi ba, ba su da shirin yaƙi ba. Sun fito su 300 da wani abu, sun biyo kafila, sun biyo wannan ayari da ya ɗauko kaya. Don haka suna ganin ko babu wasu makamai za su iya kama su. Su kuma sun yi shirin yaƙi suka fito, kuma duk da haka nan Allah ya tozarta su, Allah ya sa aka kakkashe manyan su, Allah ya sa aka kawo ƙarshen lamarin su. Shine Allah ya ce wala ya'tiyannahum baghtatan, lalle wannan azabar da suke kira ta zo za ta zo musu babu zato babu tsammani. Wahum la yash'urun, ba su ma kula ba, ba su ma damu ba, ba su ma gane cewa ita ce attafe ba. Shine yaƙin Badar. Yaƙin Badar shi an matsayin ruwan dufana. Yaƙin Badar shi an matsayin ruwan da suka halakar da mutanen Annabi Musa. Yaƙin Badar shi an babba aya, shi an matsayin tsawa da aka ba mutanen Annabi Salihu, matsayin tsawa da aka baiwa mutanen Annabi Shu'aibu, matsayin ruwan duwatsu da aka yi. Watan shi abin da don ake ce ma yawmal Badar, yawmal furqan, ranar tararrabe tsakanin gaskiya da ƙarya. Sai da aka yi yaƙin Badar sannan Annabi sassan ya yi ƙarfi, Larabawa suka ji cewa Ƙuraishawan nan da suke faɗa da shi yau Allah ya kawo ƙarshen su. Ƙuraishawan nan da suke faɗa da Muhammadu an daɗe ana faɗa har sun korai daga Makka da shi da mutane ne, yau ya samu nasara gare su. Sai Allah ce yasta'jilunaka bil azabi, suna gaggawa a zo musu da azaba. Wannan azabar duniya kenan za ta zo musu ta yaƙin Badar, za ta zo musu ba su shirya ba. Suna gaggawa zo musu da azaba, azaba biyu, kala biyu gare mu. Bancin ta yaƙin Badar akwai wata, shine yasta'jilunaka bil azabi, suna maka gaggawa a zo musu da azaba. Wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin, su san jahannama mai kewaye kafirai ce. Bancin yaƙin Badar da aka sha a nan duniya akwai mai jiran su kuma a lahira, ita ce azabar wutar jahannama. Allah ya tsare mu. Kaga azabar wutar jahannama ita ce babba, ta fi azaba da wahalar da suka sha a yaƙin Badar. Don haka gaggawa azaba da suka ce a yi musu gaggawa azaba, to za a yi musu gaggawa azaba guda biyu, akwai ta duniya kuma akwai ta lahira. Sai Allah ya ce yawma yaghshahumul azabu min fawqihim wa min tahti arjulihim.
Ranar da azaba za ta lulluɓe su ta saman su da kuma ƙasan ƙahahunsu. Wa yaqulu dhuqu ma kuntum ta'maluna, sai Allah ya ce musu ku ɗanɗana abin da kuka kasance kuna aikatawa na kafirci da kangara da cewa a zo muku da azaba. Yau ga azaban nan in za ku iya haƙurinta, kuma babu mai iya haƙurin azabar wuta. Don haka suna gaggawa a zo musu da azaba. Za mu zo musu da azaba har kala biyu, ta duniya da ta lahira. Ta lahira ta fi girma, don shi za ta lulluɓe su saman su, za ta lulluɓe su ƙasan su. Ya ibadiyal ladina amanu.
يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار، تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، نعم أجر العاملين، نعم أجر العاملين. الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون.
Kamar yadda muka ce, wannan surat Allah yana magana ne da mushrikai da muminai. Wani lokaci a juya ana wa mushrikai magana, wani lokaci a juya ana wa muminai magana. Yanzu su da suke roƙon a gaggauto musu da azaba, an gaya musu za a gaggauto musu da azaba, kuma har kala biyu, azaba kala biyu za ta zo musu. Amma cewar da suke a zo da ita da sauri da neman ƙurewa da suke ba shi zai sa a zo da ita ba. Tana nan ajalin musamma, wani lokaci da Allah ya yake abin ambato inda Allah in ya yi, to wannan ajalin musamman azaba za ta zo musu. Yanzu sai Allah ya juyo yana magana da muminai, sai ya ce ya ibadiyal ladzina amanu, ya ku bayina waɗanda kuka yi imani, inna ardi wasi'atun, ƙasa ta mai yalwa ce, fa iyaya fa'budu, ni ya kamata ku bauta ma. Wata wannan aya ta fara ce mu'mine ku yi shirin hijira. In sun hana ku nan har suna izgili, suna istihza'i, suna kiran a sauko so musu da azaba, to yanzu ku mu'minai, yanzu ku yi tunanin ban musu wannan ƙasa, ku je wata ƙasa. Wannan aya suna cikin ayoyi na farko farko da suka fara nuna man mu'minai cewa ku yi hijira. Kamar yadda muka faɗi, an saukar da Suratul Ankabut ne ƙarshen rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta Makka, an yi kusa hijira. Don haka sai Allah ya saukar da wannan ayar domin ya nuna man mu'minai cewa ku yi hijira. Ya ibadiyal ladhina amanu, ya ku bayina wa'annan da kuka yi imani, inna ardi wasi'atun, ƙasa ta yalwa gare ta, fa iyaya fa'budun, ni kadai ya kamata ku bauta ma. Imamu Ahmad ya fidda hadisi da isnadi hasan a cikin Musnad ɗin shi, ya ce haddathana Yazid bin Abd Rabbih qala haddathana Baqiyah ibn al-Walid qala haddathani Jubair bin Amr al-Qurashi qala haddathani Abu Sa'd al-Ansari an Abu Bahr mawla Az-Zubair bin al-Awwam an Az-Zubair bin al-Awwam radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce al-biladu biladullahi, ƙasashe garuruwa dunna Allah ne, wal ibadu ibadullahi, sannan bayi bayin Allah ne. Fa haythu ma asabta khairan fa aqim, duk inda ka samu alheri ka tsaya nan, nan ne a garinku. Don haka duk inda ka samu yalwa da addini, ka samu kasuwancin ka yana yi da kyawu, ka samu an ɗauke ka aiki, to na a garinku. Kakkai ta jin cewa wai ka bar garinku. Al-ibadu ibadullah, ba albiladu biladullah, duk garuruwa na Allah ne, wal ibadu ibadullah, bayi kuma na Allah ne. Fa haythu ma asabta khairan fa aqim, duk inda ka samu alkhairi kai zaman ka a wannan garin. Don haka ana kwadaitar da muminai, muminai sun samu alkhairi ne a Madina, a Madina ta karɓe su. Don haka sai Allah ya ce musu ku yi hijira zuwa Madina. Madina ma garina ne yadda Makka ma garina ce. Don haka ku bayina ne a Makka, bayina ne a Madina. Don haka haka ɗan adam ya kamata ya kasance, duk inda ya samu zai bauta ma Allah, duk inda ya samu zai samu yalwa ko ta rayuwa ce, ya koma can ya zauna ba laifi ba ne. Don haka in kana ɗan Sokoto zama ya kai ka Kano, sai ka yi zaman ka can, can arzikinka ya karɓu, can kake samun zuwa makaranta. In Lagos ne, can kake samun arziki, can kake samun zama makaranta. In Sudan ne, in ina ne kake iya zama ka bauta ma Allah, in ina ne kake iya zama da mutanen kirki, in ina ne kake zama Ka zamna ka nemi arzikinka cikin yalwa, cikin kwanciyar hankali. In ina ne kake iya amfanin mutane, to kai hijira ka koma wannan garin, ba laifi ba ne. Shine ya ibadiyal ladina amanu, ya ku bayina waɗanda kuka yi imani, inna ardi wasi'atun, haƙiƙa ƙasa ta mai yalwa ce, fa iyaya fa'budu, ni kaɗai za ku bauta ma. Don haka duk inda za ku samu sauƙin bauta min ku je can. Kullu nafsin za'iqatul maut. Idan kuna jin tsoron in kuka tafi can ku mutu inda ba garin ku ba, idan kuna jin tsoron wahalar hijira ta sa ku mutu, idan kuna jin tsoron wani abu na mutuwa, to kusan duk inda kuke ma kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rayuwa za ta ɗanɗana mutuwa. Da wanda ya zamna a Makka, da wanda ya hijira ya koma Madina, da wanda ya hijira ya tafi Habasha, da wanda ya zamna nan, da wanda ya zamna can, kowace rai ta ɗanɗani mutuwa. Don kada tsoron mutuwa ya sa ku kasa hijira, ku kasa barin garuruwanku. Thumma ilaina turja'una, sannan zuwa gare mu za ku dawo, da wanda ya mutu Makka, da wanda ya mutu Madina, da wanda ya mutu nan, da wanda ya mutu can, duk inda Allah za su dawo. Don haka kuma yi haƙuri ku yi hijira. Hijira da ni nake so ku yi hijira, sai in ba ku ladar ku ta hijira. Don haka ɗan adam kai ya yana jin tsoron wani abu domin gudun kai ya mutu, in dai abin nan na ƙwarai ne. Muminai na farko sun yi fita jihadi. Kakka ji tsoron fita jihadi in lokacin da ake fita jihadi ne. Kakka ji tsoron fita neman abinci, gudun in ka tafi neman abinci kila ajalinka yana yiwuwa ya kasance a can. Duk wani abu da musulunci ya halatta ma, ya kwaɗaita maka, ka je ka yi shi, ba za ka mutu ba sai radda Allah ya kaddara za ka mutu. Mutane da yawa sun fita jihadi sun dawo lafiya lau, sun bar wasu gida sun mutu a gida ba su je jihadi ba. Aina ma takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Duk inda kuke sai mutuwa ta riske ku, ko kuna cikin manya-manyan gidaje wanda aka ƙawata aka tsawaita da gini, mutuwa in ta zo za ta riske ku. Wani mai wa'azi, comedian yake cewa da Azra'ilu ya zo Najeriya, kaka gwada mai bila can ta je ya ɗauki Yar'Adua, can ya je ya ɗauki, yana a cikin shugaban ya ɗauki mutane da yawa. Murtala Muhammad yana cikin shugabancin ƙasa, shi ma ya rasu. Can ta je ta iske Abacha, can ta je ta ɗauki a mi sunan shi, ta je ta ɗauki shugaban ƙasa na farko Sir Abubakar Tafawa Balewa, ba ciki ta ɗaukai ba, amma dai ta ɗaukai ne a cikin mulki. Don haka mutuwa duk inda kake za ta riske ka. Don haka tsoron mutuwa lokacin ka bai yi ba, wannan wani hauka ne. In lokacin ka yayi, malaman tarihi suna ba da wani labari, wallahu a'lamu bi sihhatihi, cewa mala'ikin mutuwa ya je inda Annabi Sulaiman. Da je inda Annabi Sulaiman sai ya yi ido biyu da wani mutum, sai ya tsura ma mutumin ido, sai mutumin ya ji tsoro, sai ya ce ma Annabi Sulaiman, don Allah ya sa aljanu su ɗauke shi su kai su can wajen Sin, can a aje shi ƙarshen duniya. Sai ya sa aljanu nan take suka ɗauke shi. Sai mala'ikin mutuwa ya ce ma Annabi Sulaiman, abin da ke ta mamaki, wannan mutumin Allah ya ce ya ɗaukai can wajen Sin, amma ya zo ya iske shi da wuri. Ashe zai shi zai yi ƙoƙari a ɗan sauri a ɗauke shi a kai shi can, aka ɗauke shi a kai shi can, ce je can ya ashe shi da ba ce zai ashe shi. To haka mutuwa take, duk idan aka kaddara ta same ka za ta same ka. Zaman ka cikin gida, zaman ka cikin ɗaki, zaman ka kewaye da sojoji. Yanzu abin da ya kai cewa mutuwa ta iske mutuwa a cikin gidan shugaban ƙasa ta ɗauke shi da tsaro da waye da komai da komai. Kaga wani ya nuna maka duk inda kake ba za ka kubce mata ba. Daidai wannan lokacin wani na can cikin daji, wani na can 'yan fashi sun tare shi, wani na can, amma Allah bai nufa kwana ne sun kare ba. Don haka haka za a yi kuma a bashi kuma ya rayu kuma a ci gaba da tafiya. Don haka kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai za ta ɗanɗana mutuwa. Thumma ilaina turja'un, sannan gare mu za ku komo. Kuma wannan yana nuna mutane su kyautata aiki, ga Allah za su koma, kuma kowa sai ya ɗanɗana mutuwa. Mutuwa ita take lalata maka jin daɗi, ana kiranta hadimul lazzat, mai lalata jin daɗi. In kana cikin kuɗi ko kana cikin mulki ko kana cikin zama lafiya, kwanciyar hankali, ka tuno da za a mutu dai yan shekaru ne kaɗan za ka zan khabaru kana, a ce an yi ka, ka riga ka wuce, to sai ya sa ka ji tsoro, sai ka kyautata aiki tsakaninka, ka kyautata aiki tsakaninka da Allah. Thumma ilaina turja'un, sannan inda muke za ku dawo, in ji Allah, inda muke za ku komo domin mu muku hisabi. Amma sauƙin abin ku da nace ku yi hijira, idan kuka yi hijira, wallazina amanu wa amilus salihati, wanda suka yi imani suka yi ayyuka na ƙwarai, lanubawwi annahum minal jannati ghurafa, za mu saukar da su a wasu gidaje, a wasu ɗakuna a cikin aljanna, tajri min tahtiha al-anhar, wanda ƙoramu ke gudana ƙarƙashin su, khalidina fiha, za su dawwama a cikin su, ni'ma ajrul amilin, ma dalla da ladan masu aiki. Hadisi ya zo, Ibnu Abi Hatim ya ruwaito shi, ya ce haddathani abi, Abu Hatim kenan, قال حدثنا صفوان المؤذن قال أخبرنا الوليد بن مسلم قال أخبرنا معاوية بن سلام عن أخيه يزيد بن سلام عن جده أبي السلام.
Da Muawiya da ɗan uwan shi Yazid sun yi riwaya ga kakansu, amma nan Muawiya yana yin riwaya ga ɗan uwa ne Yazid. An jaddihi Abi Salam al-Aswad قال حدثني أبو معاوية الأشعري أن أبا مالك الأشعري حدثه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم حدثه أن في الجنة غرفا. Cikin aljanna akwai wasu gidaje, wasu ɗakuna da Allah ya ce lanubawwi annahum min aljannati ghurafa. Akwai wasu ɗakuna ko wasu gidaje, yura zahiruha min batiniha, daga waje ana ganin ciki, wa batinuha min zahiriha, daga ciki ana ganin waje. A'addaha Allahu ta'ala liman at'ama at'ama, Allah ya yi tanadin su ga wanda ya ciyar da abinci, wa atabal kalama, kuma ya kyautata magana, wanda ya kina sadaka abinci kuma in zai gaya ma mutane zai gaya mutane magana mai kyawu. Wa qulu nasi husnan, wannan shi da jama'a da yawa suka rasa, cewa ka gaya mutane magana ƙwarai. Wani bakan magana gare, in ka gaya mai ɗaya zai gaya ma goma, zai gaya ma ramau ta haifa zafi, zai gaya maka. Faɗin magana mai kyau, wal kalimatu tayyibatu sadaka. Sheikh Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce al kalimatu tayyiba cikin sharhi ne na 40 hadith shine abubuwa guda biyu ne: ambaton Allah, subhanallahi walhamdulillahi, sannan ka gaya min mutum maganar da za ta yi mai daɗi. Wani ya iya gaya min mutum maganar da za ta yi mai daɗi, maganar da za ta kwantar san mai da hankali. Annabi sallallahu alaihi wasallam yasa aka raba tufafi, hadisi na cikin Sahih Bukhari, yasa aka raba tufafi, aka raba tufafi, wata riga ta rage baka, ya aje mota mata Ummu Jamil ta sa, ya ce Ummu Jamil hadha sana, wannan yayi miki kyau, wannan tufafin sun yi kyau. Ko mutum kaga ya sa tufafi ka ce ka biyarka ta yi kyau, ka ce hularka ta yi kyau, ka ce gemunka ya yi kyau, yana jin daɗi. Ka ce mashin ɗinka ya yi kyau, ka ce kai motarka ta yi kyau, ko da ka fi ƙarfin abin, in ka ce mutum abin yana da kyau yana jin daɗi. To shine an aje aljanna ga masu faɗin irin wannan magana, wa atabal kalam, da mai faɗin magana mai daɗi, wanda ima magana hankalinka zai kwanta, ranka zai yi sanyi. Magana harshe yana iya sa a yaƙi, harshe yana iya kisa, yana iya gaya mu mutum wani magana ya suke ya mutu. Harshe yana iya gaya mu mutum wani magana bayan ya yanke rai ne gaba ɗaya, ya yanke tsammani, ka koma dawo mai da rayuwa, ka koma dawo mai da jin daɗin rayuwa. Harshe yana iya sa ka gaya mutum wata magana ya tashi ya wani aiki wanda da har ya ce shi wallahi bai koma aiki kaza, shi wallahi ya bar university tunda aka samu mai kari over guda kaza. In ka gaya mai magana, muna ta haɗuwa da su, ka gaya mai magana ta ƙwarai, ka kwanta mai da hankali, sai ya ci gaba, sai ya gama, sai ka gane da kakin NYSC yana ta selfie, ya manta da shi ne ya ce wallahi ya bar university nan gaba ɗaya. Wani mutum zai ce ya bar aiki kaza, ya bar neman abinci, ya bar kaza, ya samu wani wanda ya iya magana mai daɗi, ya tsawata mai abin, ya nuna mai kyawun abin, sai ya shiga. Don shi Laraba in za a je yaƙi, cikin abin da ake za a tadda wani mutum da ya iya magana, ya yi ta nuna musu kaza, ya yi ta kirari, ya yi ta kaza, ya yi ta kaza, sai kasance sai su shiga inda sun san kashe su za a yi, amma saboda daɗin baki. Don haka aljanna an aje ta ne ga wanda yake magana mai kyawu, magana mai daɗi, ba wanda zai kirari ba ya sa mutum ya yi abin da yake haramun ne. Kun ga ko 'yan dambe kirari ake musu ko? Sai a yi maka kirari kawai a jefa ka, a kai ka a baro. Ba irin wannan ba, ba motivational speaker ba wanda zai sa ka je ka faɗa ba abin da baka iya yi, ba irin wannan ba. Wani idan ya saurari motivational speaker yayi yayi, sai ga duk yana ɗaukar masallacin ga ya aza ka kai ne, ba irin wannan ba da za a gaya maka ƙarya. A'a, mutumin da zai zo da ya gaya maka magana mai daɗi, ya gaya maka abin da za ka ji daɗi kuma gaskiya ne, gaskiya ya ƙawata maka ita ta wata hanya da inda ba ta haka aka ƙawata maka ita ba, ba za ka iya shiga ba. To wa'annan masu irin wannan aiki su Allah ya yi matanadin irin wa'annan gidajen a aljanna. Wata ba as-salata was-siyama, kuma wanda ya bi sallah da sallah, ya bi azumi da azumi, bayan Ramadan ya ƙara yayi sitta Shawwal, bayan ya gama sallar isha'i ya bita da sallar tarawih, bayan ya yi sallar azhar ya bita da nafila, shine wata ba as-salata was-siyam, ya bi sallah bayan sallah, ya bi azumi bayan azumi, wa qama bil laili wan nasu niyam, ya tsayu da daddare mutane na bacci yayi sallah. To irin wa'annan su aka aje ma irin wa'annan guraf da Allah ya ce lanubawwi annahum minal jannati gurafa, za mu saka su a cikin wasu ɗakuna, wasu gidaje a cikin aljanna wanda tajri min tahtiha al-anhar, wanda ƙoramu ke gudana ƙasan su, khalidina fiha, za su dawwama cikin su. Ni'ma ajrul amilina, ma dalla da ladan masu aiki. Ku da aka ce ku yi hijira kuka yi hijira, wannan aikin da kuka yi to ba zai taɓa tozarta ba. Hijira tana cikin abin da duk abin da ka yi bayan hijira, to hijiran nan ba za ta tafiyar da ita shi. Duk saƙon Allah da mutum ya in ya hijira daga Makka zuwa Madina, to ba zai yi hasarar hijira ba. Don shi lokacin da Mistah ya yi mana na Aisha ƙazafi, sai da Abubakar ya ce wallahi ban koma ba shi komai. Sai Allah ya ce mai wala ya atali ulul fadli minkum wasati an
ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى، والسعة أن يؤتوا أولي القربى واليتامى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم.
Mistah da ya yada kazafin da aka wa Nana Aisha, annabi yasa aka yi mai bulala. Ya yi laifi ba bai laifi ba. Wannan ayar tana cikin ayar da take yin bulala ga masu sukar sahabbai, wanda zai ce sahabi kaza ya yi laifi kaza. Eh, akwai wanda suka yi laifi cikinsu akwai Mistah. Yayin yaya ta kazafin da aka wa Nana Aisha, annabi ya mai buloli, an sami mai buloli 80, an sami mai kaza. Amma sai na Abubakar ya ce daga yau ban koma bashi komai, dama ni ka taimaka mai, ban kuma bashi tunda yawa ɗiya ta kazafe. Sai Allah ya ce wala ya atali ulul fadli minkum wasa'ati, masu falala cikin ku da yalwa kar su koma rantsuwa an yu'tu ulul qurba wal yatama wal masakina, an yu'tu ulul qurba wal masakina wal muhajirin fi sabilillahi, kar su koma rantsuwa ba za su ba ƴan uwansu ba, shine Mistah, wal masakina da kuma miskinai, ai miskin nan miskini ne, wal muhajirin fi sabilillahi. Bayan yawa na Aisha ya kazahin na Aisha, sai Allah ya kira shi wanda ya yi hijira saboda ɗaukaka kalimar Allah. Saboda haka duk wanda ya yi hijira saboda ɗaukaka kalimar Allah, ya yi hijira daga Makka zuwa Madina, duk abin da ya yi bayan hijiran nan bayan roshe hijiran nan. Haka wanda ya yaƙin Badar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tadri la Allah qala ala ahli badrin fa qala a'malu ma shi'tum qad ghafartu lakum. Lokacin da Mistah bin wani lokacin da Hatib bin Abi Balta'a ya tona asirin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, sai da Umar ya ce ya Rasulullah, ban in bugi kai ne in ɗebe mai kai ya Rasulullah. Sai Annabi sun sai ce ya kai Umar, baka sani ba Allah ya yi leƙa ga zukatan waɗanda suka yi yaƙin Badar, ya ce duk abin da kuka gana ma ku yi na gafarta muku. Mutumin da ya yaƙin Badar, wanda Allah ya ce duk abin da ka ga dama ka yi na gafarta ma, mutumin da ya yi hijira da duk abin da ya yi bata rushewa, shi wanda bai yi hijira ba, bai yaƙin Badar ba, ke zuwa ya ce ya kama shi da laifi kaza, ya kama shi da laifi kaza, ya kama shi da laifi kaza. Ka san a wannan akwai aiki na rashin hankali da rashin lura. Don haka sai Allah ce fa ni'ma ajrul amilina, ma dalla da aiki, ma dalla da lada ta waɗanda suka yi aiki, waɗanda su ne waɗanda suka yi hijira fi sabilillahi, alladhina sabaru, waɗanda suka yi haƙuri da cutarwar da mutanen Makka suka yi musu, wa ala rabbihim yatawakkalun, kuma suka kasance ga ubangijinsu suke dogara. Wa ka'ayyin min dabbatin.
وكأي من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر ليقولن الله فأنى يؤفكون.
Sai Allah ce wa ka'ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha Allahu yarzuquha. Idan kuna jin tsoro in kuka yi hijira ne kun bar inda kuka saba sana'a, kun bar wasu gonakinku, wa ka'ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha. Ai da yawa cikin halittun Allah, dabbobi waɗanda Allah ya halitta na mutane da aljannu da ƙwari, wanda yake ba ita ke mallaka arzikinta ba. Duk mutumin da kuka gani ba shi ke mallaka arzikinta ba. Allahu yarzuquha wa iyyakum. Allah ke azzata wa'annan dabbobin, shi ke azzata ku. Don haka in kuna jin tsoron ku ban Makka ne, domin kuna da shaguna, domin kuna da gonaki, domin kuna da inda kuke aiki, domin arziki kuke wa, kada ku damu, Allah zai azzata ku. Kun ga wannan cikakken alƙawari ne na Allah zai azzata su. Da suka yi hijira suka koma Madina, sai suka kasance cikinsu aka samu masu kuɗin da ba a taɓa samun su a Makka ba, ba a taɓa samun su a Madina ba. Cikinsu aka samu su Abdurrahman bin Auf, cikin muhajirina ne, wanda kuɗinsu ba a taɓa samun su ba a Makka, ba a taɓa samun su a Madina ba. Cikinsu aka samu su Sayyidina Abubakar, arzikin shi ya ƙara yalwata. Su Sayyidina Umar, wanda yake a Madina ba a san suna da kuɗi ba, da suka je Madina sai Allah ya yalwata musu. Don shi ka yi abin da Allah ya ce kai, kakka ji tsoron talauci, kakka ji tsoron talauci. Wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka.
Ba mu tambaye ka arziki, mu za mu arzita, kai dai ka tsaye da sallah. Kakka ji tsoron ruhi shago, kwastomomi na zuwa, ka je sallah. Wani na jin tsoro ran Juma'a ya ruhi shago ne, wai sai ya bar wani yaro ciki. To kaga ba a yi komi ba, yaron ka koya mai ya bar zuwa masallacin Juma'a, kai ka je sallar Juma'a, ka koya ma yaro kai ya je masallacin Juma'a, kaga 1 minus 1 nawa ya samu? Kaga komi ba a tashi da shi ba. Don haka kakka ji tsoro wai. Sannan duk kasuwancin da za a yi lokacin ake sallar Juma'a shi ma haramun ne. Don haka har yanzu dai kana ta dubara, ka rufe wannan ƙofa, ka buɗe wannan ƙofa. Duk abin da Allah ya ce ka yi, ka je ka yi, kakka ji tsoron arziki. Da Allah ya yi ma mutanen Makka musulmi cikinsu magana hijira, sai ce wa ka'ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha. Ai da yawa cikin dabbobi da kuke gani, duk dabbobin da kuke gani, babu wadda ta mallaki arzikinta. Allahu yarzuquha, Allah ke arzita ta, wa iyyakum, da ku, wa huwa samiul alim, kuma shi Allah mai ji ne kuma Allah masani ne. Saboda haka in Allah ya ce ayi ko annabi sun san ya ce ayi abu, to ba a jin tsoro, fadawa ake ayi. Arziki ga hannun Allah yake, shi yake arzitawa. Duk wanda yake gani yadda Allah yake arzitawa ya san wani iko ne na Allah. Mutanen da suka fi kowa kuɗi ba suka fi kowa certificate ba, ba suka fi kowa iya magana ba, ba suka fi kowa ƙarfin jiki ba, ba suka fi kowa dabara ba. Sai ka ga wani kana ganin ka fi shi komai, kuma Allah ya ɗauki arzikin ya bashi, kai kuma ya bakka da dubarar ka, sai dai ka yi mai aiki ya biya ka ko kuma ka lallashe shi ya baka. Don haka arziki na Allah ne. In za a nema, kun ga wannan ayat, wannan sura ta yi ta nuna muna cewa fabtagu inda Allahi rizqa, ku nemi arziki inda Allah. Ga yanan tana nuna muna wa ka ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha Allahu yarzuquha wa iyyakum. Allah ga hannun Allah arziki yake, mai neman arziki ga Allah yake neman arziki. Allah ya ce wa huwa samiul alim, lalle Allah shine mai ji, Allah shine mai ilimi. Sai Allah ya koma kuma yanzu ga mushrikan Makka bayan an gama da muminai. Sai Allah ya ce wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda, in ka tambaye wa'annan mushrikan Makka wa ya halicci sama, wa ya halicci ƙasa, dama su da irin wannan kawai ake kafa musu hujja, su ba su da littafi. Don shi cikin mutanen Makka ba taɓa ji an ce mallamin su ba, amma da an koma Madina za a ce mallamin Yahudawa, Abdullahi bin Salam yana cikin mallaman su, wane yana cikin mallaman su, da wanda suka imani da wanda ba su imani ba. Su mushrikan Makka babu mallami babu ɗalibi, kowa ilimi ne daidai daidai yake kawai. Iyaka kwaɗaga yana ganin sama da ita aka kawo mai hujja, kwan soke kai ƙasa yana ganin ƙasa da ita ake kafa mai hujja. Da aka ce wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda, in ka tabbai su wa ya halicci sama da ƙasa, wa sakhara shamsa wal qamara, wa ya sawwake rana da wata suke tafiya, la yaqulunna Allah, za su ce Allah. Fa anna yufakun, to ta yaya ake jaye muku hankali daga Allah, tunda shi ya halicci sama, shi ya halicci ƙasa, ku zo ku yi imani da shi. Sai Allah ya dawo da Allahu yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi.
الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له إن الله بكل شيء عليم. ولئن سألتهم من نزل من السماء ماء فأحيا به الأرض من بعد موتها ليقولن الله. قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعقلون.
Sai Allah ya ce musu Allahu yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi. Har yanzu dai Allah ke shimfida arziki ga wanda ya ga dama cikin bayi ne. Kun ga bai ce ga wanda yake so ba, man yasha'u ba wanda yake so ba, wanda ya ga dama. Don haka in Allah ya ga dama sai ya ba kafiri, in Allah ya ga dama sai ya ba fasiki, in Allah ya ga dama sai ya ba wanda ya ga dama, na ƙwarai ko mugu. In Allah ya baka duniya ba shi ke nuna yana son ka ba. Don shi ya ce Allahu yabsutu rizqa, sai ce liman yasha'u, bai ce liman yuhibbu ba, ga wanda ya ga dama min ibadihi, na bayi ne, wa yaqdiru lahu, kuma Allah shi ke kuntata ma wanda ya ga dama cikin bayi ne. Ganin dama ne, ba Allah yana kiyayya da shi ba ne. Inna Allaha bi kulli shay'in alim, lalle Allah masani ne ga dukkanin komai. Allah ya san wanda ya yalwata ma, Allah ya san wanda ya kuntata ma, Allah ya san me yasa ya yalwata ma wane, Allah ya san me yasa ya kuntata ma wane. Sai Allah ya ce wala in sa'altahum man nazzala minas sama'i ma'an, idan ka tambaye su wa ya saukar da ruwa daga sama, fa ahya bihi al-ardha min ba'di mautiha, Allah ya rayar da ƙasa bayan ta mutu, la yaqulunna Allah, za su ce Allah ya yi haka. Bayan Allah ya kawo magana arziki, sai ya kawo magana saukar da ruwa, domin saukar da ruwa yana ɗaya daga cikin inda ake samun arziki. Idan ruwa suka sauka aka yi noma, sai arziki ya fito, sai abinci ya fito. Sannan kuma kamar yadda ya kafa musu hujja da wanda ya halicci sama da wanda ya halicci ƙasa, haka aka kafa musu hujja da wanda ya saukar da ruwan sama. Duk waɗannan ayyuka ne da ake gani da ido, ayyuka ne da ake ji da kunne, ayyuka ne da ake gani, ake ji, ake tabawa da gabbai. Kowa ya san su, kowa yana ganin su. Ba buƙatar wani ya ce ba a ruwa, ba buƙatar wani ya ce ba a fidda tsiro, babu wani buƙatar ya ce babu sama, babu ƙasa, kowa ya san su. To kasance su mushrikai ne, jahilai ne, ba su da wani ilimi, ba su da wani littafi, da irin wannan ake buga musu misali. Wala in sa'altahum man nazzala minas sama'i ma'an, in ka tambaye su waye saukar da ruwa daga sama, fa ahya bihi al-ardha min ba'di mautiha, ya rayar da ƙasa bayan ta mutu, la yaqulunna Allah, za su ce Allah yayi haka. Qul alhamdulillah, ka ce alhamdulillah, kun kama kanku, kun gane shi ya kamata a bauta ma. Sannan wasu malamai suka ce qul alhamdulillah, ka ce alhamdulillah, da'awan Makka ta kammala. An yi kafa musu hujjoji, an yi ba su misalai, an yi faɗa musu ayoyi, an yi lallashin su, an yi musu a hankali, an yi musu mathna wa furada, ɗaya ɗaya, biyu biyu, annabi ya bi su gidajensu. Don haka ka ce kai alhamdulillahi, abin da aka aiko ka kayi kayi, zaman ka na Makka ya kawo ƙarshe, yanzu magana hijira ake. Bal aktharuhum la yaqilun, sai dai mafi yawan su ba su hankalta, ba su gane misallan da ake ba su. Misalai ne na hankali ake buga musu, amma sun kasa ganewa su bauta ma Allah shi kadai. Sai Allah ya ce mi?
وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون. فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون. ليكفروا بما آتيناهم وليتمتعوا فسوف يعلمون.
Tayyib, sai Allah ya ce wa ma hadhihi alhayatu dunya illa lahwun wa la'ibun. Wannan rayuwar ta duniya ba komai bace sai lahawu da wasa, lahawu da la'ibu. Lahawu da la'ibu duk ana fassara su wasa, amma abin da Allahu abin da ke shagaltar da kai daga aikin ƙwarai. Idan ana sallah yanzu, idan ana ƙwallo, lokacin sallar magariba bai yi ba, sunanta la'ibun. Da an yi kiran magariba ta koma lahawun, ta koma wani abu da ya ɗauke maka hankali daga abin da Allah ya wajabta. Don haka rayuwar duniya ba komai mace illa lahawun, abin da zai ɗauke maka zuciya, ya ɗauke maka hankali daga abin da ya kamata ka yi na ƙwarai, sai ka yi wannan. Wannan ko ba na ibada ba, ko kai kanka kana sanin wata sai ka kwanta kana ta jin inuwa, ga wasu ayyuka da ya kamata ka yi, abin da Bahaushe ke ce mahutun jaki ko da kaya bisa kai. Ga abubuwan da ya kamata ka yi na ƙwarai na ci gaba, sai ka share inuwa ku yi ta hira. To wannan firar da kuka yi ta ce lahawun, wani abu ne da ya jaye muku hankali, wani abu ne da ya ɗauke ku ga abin da ya kamata ku yi na ƙwarai. Wala ibun, da kuma wasa, wannan wadda ake yi ta a yi wasa domin a yanke lokaci, a yi wasa domin a samu nishaɗi. Wa inna daral akhirata lahiyal hayawan. Gida na lahira shine rayuwa ta ƙwarai, shine rayuwa mai tsar da musulmi, shine rayuwa mai tsar da wanda ya bi Allah. Hayawan, Allah bai ce hayat ba, sai ce hayawan. Hayawan shine rayuwa ta dindindin, rayuwa ta wadda za a dawwama. Don haka in daɗi aka samu za a dawwama ciki, Allah ya samu cikin masu jin daɗi. In rashin daɗi aka samu, to wasu za su dawwama ciki, wasu kuma za su yi wani ɗan lokaci sannan Allah ya fidda su ya mai su cikin jin daɗi. Amma dai ita ce alhayawan, ita ce rayuwa ta dindindin, ita ce rayuwa mai dawwama, ita ce rayuwa mai samun fa'ida. Laukanu ya alamuna, da sun kasance sun sani. Sai Allah ya ce fa idza rakibu fil fulki, idan mushrikan Makka suka hau jirgin ruwa, suna cikin jirgin ruwa, da'awullaha mukhlisina lahu dina, sai su kira Allah shi kadai, suna tsarkake mai bauta, suna kiran shi shi kadai, ba su kiran mushrikansu, ba su kiran gumakansu, ba su kiran abin shirkansu. In suka shiga cikin jirgin ruwa, cikin jirgin ruwa ya tangal tangal, sai su kira Allah shi kadai. Falamma najjahum ila albari, in Allah ya tsar da su zuwa tudu, idahum yushrikuna, sai su dinga shirka, suna hada shi da wani. Ibn Ishaq ya fidda wata kissa mai ban mamaki cikin siyar ɗin shi.
Ya ce lokacin da aka zo fatahu Makka, ya ce lamma fataha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Makkata, lokacin da Annabi sassan ya zo ya buɗe Makka, wa dhahaba faran minha, sai Ikrima dan Abu Jahal, ya ce Ibn Ishaq ya rawaito ne an Ikrima bin Abi Jahal, daga Ikrima dan dan Abu Jahali. Ikrima dan dan Abu Jahali har Annabi ya buɗe Makka bai musulunta ba. Don haka ya san irin yadda ya wahal da Annabi da shi da baban shi Abu Jahali. An riga an kashe baban shi tun yaƙin Badar shekara 6 da suka wuce kayan a yi fatahu Makka. Sai shi Ikrima sai ya tsere, ya ji Annabi ya zo sai ya tsere ya bar gari. Zahaba faran falam minha, sai ya tafi yana gudu daga Makka, ya fita ya tsere. Falamma rakiba fil bahri, lokacin da ya hau teku, ya hau jirgin ruwa, liyadhhaba ila al-Habasha, yana son ya tsere ya je zuwa Habasha, iqrabat bihi musafina, sai jirgin ruwa sai ya kada da su. Faqala ahluha, sai mutanen da a cikin jirgin ruwa suka ce, ya qaumi akhlisu li rabbikum du'a, ya ku mutane ku yi ikhlasin addu'a, ku kira Ubangijinku shi kadai, fa innahu la yunjiha huna illa huwa. Ni wannan halin da aka shiga ba mai iya tsarsar da ku sai shi. Faqala Ikrimatu, sai Ikrima dan Abu Jahal ya ce, wallahi la in kana la yanji fil bahri ghayruhu, wallahi in dai babu mai iya tsarsassuwa ya shiga ruwa sai shi Allah, fa innahu la yunajji fil barri aidan ghayruhu, to babu mai tsarsassuwa bisa tudu sai shi. Allahumma laka alayya ahadun, ya Allah na yi maka alƙawali, la in kharajtu, idan na fita cikin wannan jirgin ruwan, la azhabanna, zan tafi, wala adhanna yadi fi yadi Muhammadin, zan sa hannuna cikin hannun Annabi Muhammadu, wala ajidannahu ra'ufan rahiman, na san in ni tafi zan same shi mai tausayi mai rahama. Fa kana kazalika, kuma haka ta kasance. Kaga shi abin ya kasance wa'azi gare shi. Ya ga an shiga cikin jirgin ruwa, jirgin ruwa ya fara tangal tangal, mutanen mushrikai wani sun ce, ya jama'a yanzu mu kira Allah shi kadai, shi kadai ka iya tsarsuwa irin nan, Lata da Uzza irin nan ba su amfani. Sai ya hankali ya ce, to in dai haka ne, to ni wallahi in babu mai iya tsarsar da ni a cikin ruwa, to ko cikin tudu ma babu mai tsarsuwa sai shi. Don haka ya Allah, idan ka tsarsar da ni daga nan, na yi maka alkawari zan je inda Annabi Muhammadu kuma in yi mai mubaya. Kuma haka aka yi. Ya je aka gaya ma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ga nan tafe yana son ya musulunta. Saboda halin ƙwarai na Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda karamci na Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce masa bai dai, la ya'tiyannakum Ikrimatu, ya'tikum Ikrimatu musliman fala tasubbu abahu. Ce ga Ikrima dan Abu Jahali nan zai zo ya musulunta, kar ku zagi baba ne Abu Jahali, saboda kuka zagi baba ne zai ji haushi, zai ji babu daɗi. Kaga wannan yana nuna karanci na Annabi sallallahu alaihi wasallam da halin ƙwarai na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma yana nuna muna abin da ayat ta nuna muna, cewa idan mushrikai suka hau cikin jirgin ruwa sai su kira Allah shi kadai, suna tsarkake bauta gare shi. Falamma najjahum ila albarri, idan Allah ya tsarsar da su zuwa tudu, idahum yushrikuna, sai su dinga hada shi da wani wajen bauta. Liyakfuru bima atainahum, domin su kafirce ma baiwar da muka ba su, abin da muka yi musu, abubuwan da muka ba su. Wal yatamatta'u, kuma domin su ji wani dan daɗi na lokaci kaɗan a cikin tudun. Fa sawfa ya'lamuna, da sannu za su sani. Sai ayoyi na ƙarshe. Awalam yarau anna ja'alna.
أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا، ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بالحق لما جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين.
Allah ya ce, awalam yarau anna ja'alna haraman aminan wa yatakhaffafu an-nasu min hawlihim. Shi yanzu mutanen Makka ba su ga mun sanya musu harami, masallacin Makka, garin Makka ba, muka sanya musu amintaccen gari, wa yatakhaffafu an-nasu min hawlihim, ga ana ta kidnapping, ana satan mutane gefen su. Wannan nuna cewa ni'ima ta aminci babban ni'ima ce.
Jiya da Allah ke goranta ma mutanen Makka ikhtitaf shine kidnapping, yadda ana satan mutane gefen Makka, su ba a satan mutane a cikin Makka. Duk a wancan lokacin, lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ni'ima ta aminci kun ga yadda take a wancan lokacin, haka take har yanzu. Don shi in Allah zai ce su bauta mai, sai ya ce li ila fi Quraish ila fihim rihlatash shita'i was-sayf.
قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Kaga in Allah ce fali abudu rabb hadhal bait, su bauta ma ubangijin wannan daki. Me yasa za a bauta ma Allah? Sai ya ce allazi at'amahum min ju'in, shine wanda ya ciyar da su suna jin yunwa, ya ba su abinci, wa amanahum min khawf, kuma ya amintar da su daga tsoron da suke ji. Aminci daga tsoro da a samun abinci daga yunwa su ne manyan-manyan ni'imomi wanda yake babu wata ni'ima da ta kai su. Bancin imani da lahiya, to babu ni'imar ta kai ta abinci da kuma ni'imar zama lafiya da kwanciyar hankali. Don haka ya Allah, muna tawassuli da sunayenka da siffofinka. Ya Allah, kai muke bauta ma, ya Allah, kai muke wa azumi, ya Allah, ka amintar da mu, ya Allah, ka sa a basatan mutane a ƙasar mu. Zama ba a satan mutane babban ni'ima ce wanda yake Allah yake goranta ma mutane. Awalam yarau anna ja'alna haraman aminan, shin ba su ga mun sanya musu harami amintacce ba? Wa yutakhaffafu an-nasu min hawlihim, ana satan mutane a gefen su, ko ina kidnapping aka gefen su. Afa bil batil yu'minuna, shin yanzu da ƙarya za su imani da gumakansu? Wa bi ni'matillahi yakfurun, kuma su kafirce ma ni'imar Allah. Don haka wannan ya nuna ni'imar Allah babba a zauna a garin ku ba a kidnapping. Idan ana kidnapping, ana satan mutane a garin ku, kuna cikin masifa babba, kuna cikin bala'i babba. Don haka irin wannan satan mutane da ake yi, Allah yake ce mutanen Makka ku bauta min don ku kuna zaman ku lafiya ba a satar ku. Allah yake ce ma a gaya mutanen Makka kuna zamne lafiya, na yi ne muku gori, na yi muku baiwa kaza. Shugabannin Najeriya ba su da abin da za su gaya ma 'yan Najeriya yanzu cewa ku yi muna kaza saboda kaza. Saboda me? Saboda ga ya ba mu cikin kwanciyar hankali da aminci na cewa ba a satan mutane. Ya kamata shugabanni su yi ƙoƙari duk yadda suke yi ya kasance ba mu taɓa jin an saci 'ya'yansu ba, su zan kowa matsayin 'ya'yansu yake, kowa amana ce gare su. Don haka a taimaka ma jami'an tsaro, a ba su duk abin da suke buƙata, a ƙara yawansu, a aika su inda ake sace-sacen mutane nan domin mutane su samu aminci. Yana cikin abin da an wajibin mutane akan shugabanninsu su samu musu aminci, su samu musu tsaro. In ya kasance shugabanni su ɗaya ka ba kansu tsaro, to wa'annan shugabannin ba su kyauta ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya an je yaƙi aka dawo, ya yi gaba shi kaɗai, ya yo baya shi kaɗai, yana dibin cikin mutane ne wa annan wa abbai nan wa adda matsala ya taimaka mai. Amma ya kasance daga kai sai 'ya'yanka ake ta karewa, ake ta wa convoy, sauran talakawan da suka zaɓe ka, sauran talakawan da suke maka addu'a, sauran talakawan da haƙƙin su yake gare ka, ba haka ake ba, to akwai matsala. Jarumtaccen shugaba shine mai tsayawa tare da mutane ne, mai tsayawa in musiba ta same su ta same su tare, idan wani bala'i zai aukawa ya auka musu tare. Don haka muna kira ga shugabannin Najeriya su ƙara jin tsoron Allah, su ƙara bisa ga abin da suke yi na a tabbatar da an samu tsaro. Ba zai yiwu ya kasance gwamna da mutane ne kawai ake ba tsaro ba, shugaban ƙasa da mutane ne kawai ake ba tsaro ba, minista da mutane ne kawai ake ba tsaro wa, wannan ba daidai ba ne. Abinda a wajibi a ba talakawa tsaro, a ba jama'a gari tsaro, a ba waɗanda ake shugabanci tsaro. Muna roƙon Allah ya ƙara taimaka muku wajen ba su tsaro, ya ƙara taimaka muku wajen samar da tsaro. Ku san cewa sai Allah ya tambaye ku game da matsalar tsaro. Ya kaji babu tsaro, to sai Allah ya tambaye ku ba ku sauke nauyin da Allah ya aza muku ba. Awalam yarau anna ja'alna haraman aminan, shin ba su ga mun sanya harami Makka ba amintacce? Wa yutakhaffafu an-nasu min hawlihim, ana yi satan mutane a gefen su. Wannan wata babba aya ce ga shugabannin Najeriya da mabiya na Najeriya. Mu gyara, mu bi Allah, mu yi addu'a, sannan mu tashi tsaye mu yi sababi. A yi addu'a sannan a sa sababi da ake ansa addu'a saboda shi, sai ya kasance cewa an samu tsaro. Afa bil batil yu'minuna wa bi ni'matillahi yakfurun. Sai Allah ya ce wa man azlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba, wa yafi kowa zalunci akan wanda ya kirkiri ƙarya akan Allah, wanda ya yi ma Allah ƙarya, au kazzaba bil haqqi lamma ja'ahu, ko ya ƙaryata gaskiya lokacin da ta zo mai. Shi ƙirƙirar ƙarya ya ce Allah ya ce kaza, Allah ya ce mu bauta ma wa'annan gumakan domin su kai bauta gare shi, ko kuma a'a da gaskiyar ta zo mai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ƙaryata ya ce ba haka ba ne. Sai Allah ya ce alaysa fi jahannama mathwal lil kafirina, shin matabbata mazauna bata kasance a jahannama ga kafirai ba? In kuka ƙaryata abin da aka zo muku da shi na gaskiya, ko kuka ƙirƙiri ƙarya kuka laƙa ma Allah, To jahannama ce za ta kasance matabbata gare ku kuma mazauni. Don haka wannan yanzu ba da mushrikan Makka ba, musulmin da annan yanzu, kakka yadda a yi maka fatawa ka ansa baka sani ba. Akwai mutanen da suke jin kunya, duk aka tambaye su sai sun ansa. To wannan shine Allah ya ce wa man azlamu mimman iftara ala Allahi kadhiban. Wa ya fi zalunci akan wanda ya ƙirƙiri ƙarya ma Allah? In aka tambaye ka ka faɗi baka sani ba, to ka ƙirƙirar ma Allah ƙarya, domin Allah ɗai adda damar ya ce wannan halas ne, wannan haramun ne. Wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ɗai adda damar ya ce kaza halas ne, kaza haram ne. Don shi ya ce ya halatta ciniki, ya haramta riba. Wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi al-kadhiba. Duk inda ka ji an ce abu kaza haramun ne ko abu kaza halas ne, to Allah ne ya ce, shi adda damar ya ce. Kai in ka ce kakka yadda ka faɗi sai kana da hujja daga Allah, Allah ya ce ka faɗi. Na shi Ibn al-Qayyim ya littafi ya samu Ilamul Muwaqqi'ina an Rabbil Alamin, jawo hankalin masu sa hannu a madadin ubangijin talikai. Duk wanda aka tambaya me hukuncin kaza, ya ce hukuncin kaza shine ai kaza. To abin da ya ce, ya ce Allah ya ce ai kaza. Me hukuncin wanda rakta alfajar ta kubce ma bayan sallah asuba zai kace yayi ta bayan sallah asuba? Baka da incin ka ce ayi sallah. Me dalilin ka? Annabi ya ce ayi. To haka kaga shari'a ta ce ayi, kana damar ka faɗi. Amma in baka da hujjar da zaka faɗi, to baka isa ka ba da fatawa ba. Don me? Don in ka ƙirƙiri ƙarya ka azama Allah, kuma wanda ya ƙirƙiri ƙarya ya azama Allah, sakamako ne shine wutar jahannama. Sai Allah ya ce wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Wayanda suka yi jihadi hanyar mu, za ku je Madina a fara yaƙin Badar, a zo a yi yaƙin Uhudu, a zo a yi gazawatul Ahzab, a zo a yi fatahu Makka, a zo a je a yi sulhun Hudaybiya, a zo a yi fatahu Makka, a zo a je Tabuka, za a yi ta yakuna in kuka je Madina. Wallazina jahadu fina, wayanda suka yi jihadi a hanyar mu, lanahdiyannahum subulana, za mu shiryar da su hanyoyin mu. Kuma yana ɗaukar wallazina jahadu fina, wayanda suka yi ƙoƙari a hanyar mu, wanda suka yi ƙoƙari a hanyar Allah, wanda suka yi ƙoƙari suka yi abin da Allah ya ce a yi suka dage, to Allah zai shiryar da su hanyoyi ne. Wa inna Allah lama'al muhsinina, Allah yana tare da masu kyautata aiki. Duk abin da za ka yi ka kyautata, Allah yana so. Don shi wasu malamai suka fassara wallazina jahadu fina, waɗanda suka yi ƙoƙari hanyar mu, ko da abin halas ne, ko da wajen neman abinci ne, ya dage ya fita ya dawo. Man talaba wa jadda wajada, ala bi jiddin la bi jaddin kullu majdi. Dukkanin ɗaukaka ana samun ta da ƙoƙari ne, ba ta cewa wane ne kakana ba. Don haka ƙoƙari shine wallazina jahadu fina, wanda ya dage ta hanyar mu, ya dage ya karatu, lanahdiyannahum subulana, za mu shiryar da shi hanyar mu ta karatu. Karatu in ka yi kaɗan sai Allah ya buɗa maka albarka ka samu da yawa. Neman kasuwanci in ka fita ka ji dage don Allah kake fita, ka sa ikhlasi, ka tafi kan nema nan, ka tafi kan nema can, sai Allah ya shiryar da kai hanyoyi, sai ya kasance kana zaune za ka gane abu kaza ko an kawo shi bai yi, abu kaza an kawo shi shi ka yi. Sai Allah ya ce wajen neman arziki da wajen bauta da wajen ibada da wajen jihadi, wa inna Allah lama'al muhsinina, Allah yana son masu kyautatawa. Shi ko da yaushe Allah yana son masu kyautata aiki, kowanne irin aiki ne. Na karanta muku hadisin da Imam al-Baihaqi ya rawaito cikin Shu'abul Iman, wanda Sheikh Nasiruddin Albani ya inganta, cewa ana gina kabari, kabari ake gina, sai annabi ya zauna yana cewa ku gyara nan, ku gyara nan, hatta zannan nasu annahu sunna, har mutane suka yi tsammanin sunna ne in za a gina kabari a gina mai kyawu, a gina wanda ya fi kowa kyawu. Thumma altafata ilaihim faqala, sai annabi ya juyo ya dibe su ya ce musu, amma inna hadha la yanfa'ul mayyita wa la yadhurruhu. Amma wannan wai kabari yayi kyawu, to baya amfanin mamaci, baya cuta mai, duk inda aka sa shi da aiki ne zai shiga. Walakin Allah yuhibbu min ahadikum idza amila amalan an yutqinahu. Sai dai Allah yana son ɗayan ku idan ya aikata aiki ya kyautata aikin. Hatta gina kabari ana so in za ka yi ka gina kabari mai kyawu. Komai, inna Allah kataba al-ihsana ala kulli shay'in, fa idza qataltum fa ahsinu al-qitla, fa idza dhabhtum fa ahsinu adh-dhabha. Annabi sassan ya ce Allah ya rubuta kyautatawa ga dukkan komai. Idan za ku kashe abu da aka ce a kashe, kunama ne, maciji ne, tarmani ne, ku kyautata kashe shi. Idan za ku yanka, ku kyautata yankawa. Idan za ku yanke abu da aka ce a yanka, ku kyautata yankawa. Haka duk abin da kake naka yafi kyawo, to Allah yana son wannan, kana da lada ko da abu halas ne. Don suka ce wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wanda suka yi ƙoƙari a hanyar mu ko da na halas ne, to Allah zai shirya su hanyoyin shi.
Sai ya ce wa inna Allaha la ma'al muhsinina, Allah yana tare da masu kyautata aiki. Na kyautata aiki, in tela kake, kada ka bari azumin nan ya kare wasu na kuka da kai, ba kyautata aiki ba. Kyautata aiki shine ka sallami kowa. In mai sai da abinci kake, ka cika mudu, ka kyautata ma'auni, shine ka kyautata aiki. In mai wankin hulla kake, kaka bari a kai maka wankin hullan mutum da zai je idi, ya sai ran idi ya kasance bai samu hulla ta ba. In kai haka ba kyautata aiki ba. In mai keke napep kake, ka kyautata aikinka cikin azumi, ka kyautata aikinka a rayuwarka. In mai kabu kabu kake, ka kyautata aikinka. In mai sai da shadda kake, kakka tauye ma'auni, kakka tauye mudu. In mai sai da abinci kake, kakka tauye ma'auni. In kai haka ka kyautata, kuma Allah yana tare da kai. Wa inna Allaha la ma'al muhsinin. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon kyautata ayyukanmu, kuma Allah ya kasance tare da mu. Abinda muka faɗi daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskure, Allah ya shafe cikin zukatanmu, ya shafe shi cikin littattafanmu. Malam Hassan da muke tare da shi a nan ko da yaushe, wanda shine shugaban kwamitin tafsirin nan, kuma shi fi kowa kai da kawo da ƙoƙari ne ga tafsiri da duk karance-karancen da muke sun tabbata. To akwai yaya ne da ya rasu, muna roƙon Allah ya ji kan yayan nashi, Allah ya sa ya huta da yayan shi da ƙanin yayan shi, dukkanin suka yi haɗarin mota kuma duk su biyu suka rasu. Muna roƙo cikin azumin nan suna ɗauki da azumi ne suka yi wannan, Allah ya karɓi bakuncin su, Allah ya karɓe su cikin shuhada, ya kasance sun yi shahada. Abinda suka bari Allah ya mamaye, Allah ya jibinci abinda suka bari, Allah ya tara mu da su Darus Salam. Su kuma su Malam Hassan, Allah ya ba su haƙuri. Don haka wanda ya haɗu da shi sai ya mai gaisuwa. Annabi sassa ya ce man azza musaban falahu mithlu ajrihi, duk wanda ya yi ma wanda ya samu musiba ta'aziyya yana da irin ladar shi. Wallahu ta'ala alam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, ina da tambaya. Ya ce malam menene? Ya ce malam, ni ne nake yin tarawihi da raka'a huɗu huɗu sannan in sallame. Shin malam, ina iya haɗe shafa'i da wuturi na yi musu tahiya guda?
Ayyub, daga cikin yadda ake sallar dare akwai yadda ya faɗi cewa raka'a huɗu. Akwai wasu malamai yan kaɗan da suka tafi akan haka, cewa ana raka'a huɗu a sallame, a raka'a huɗu a sallame, duk da dai ƙauli ne wanda bai da ƙarfi. Ya samu asali ga hadisin na Aisha, yusalli arba'an la tas'al an tulihinna wa husnihinna, yana sallah raka'a huɗu, kakka tambaye yadda yake kyautata su, yadda yake tsawaita su. Sai wasu suka fahimci cewa huɗu ne yake sannan ya sallame, wanda yake Sheikh Muhammad bin Salih Uthaymeen ya ce babu dalili da ke nuna haka. Kawai an nuna yana raka'a huɗu ne. Ya ake gane yadda yake yin su? Ya fassara ya ce salatul laili mathna mathna, sallar dare raka'a biyu biyu ake yi. Don haka in ana sallar tarawih aka dinga raka'a biyu sannan a sallame, wannan ya fi bi ijma'il ulama. Wannan duk malamai sun tafi akan wannan, kuma wannan shi yake tafiya da dukkan hadisan. Wanda ya tafi ya raka'a huɗu ya sallame, lalle akwai wasu malamai, shi ma ba a yi mai inkari, akwai wasu malamai, duk da kauli ne wanda bai da ƙarfi, da suka tafi akan haka. Yusalli arba'an la tas'al an tulihinna wa husnihinna, thumma yusalli arba'an la tas'al an tulihinna wa husnihinna. Mutum yana iya haɗe raka'o'i uku ya musu tahiya ɗaya. Idan aka haɗe raka'o'i uku na shafa'i da wuturi aka sallame a ƙarshe, to ba a zaman tahiya tsakaninsu. In raka'a ɗaya a tashi a kawo ta biyu, a tashi a kawo ta uku, ba a zaman tahiya. Hakan yana halatta, wallahu ta'ala a'lam.
Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, mace ce ke yin family planning, tana shan pills. To malam, akwai pills ɗin da idan ta yi skipping ba za ta yi al'ada ba. Malam, ko ya halatta ta yi skipping a watan Ramadan domin ta samu full Ramadan?
Malamai sun ba da fatawar cewa idan akwai wasu ƙwayoyi da ake sha su hana mace jini ya zo mata, idan likitoci sun tabbatar da ba su cutarwa, yana halatta. Don haka sai ta yi azumin watan Ramadana cikakke saboda wani uzuri da take ganin tana da shi, haka take so ta yi. Wannan ya samu asali ga ɗawafi ne, an zo ɗawaful wada wa ɗawaful wada a aikin hajji, tana jirgi na uku, gobe jirgin su zai tashi, har yanzu tana haila. To yana halatta ta sha wani magani da zai tsaye da haila, ko tana jin tsoron haila ta zo? Duk malamai sun ba da fatawa, kamar Lajinar Da'ima, kamar Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin, kamar Sheikh Nasiruddin Al-Albani, cewa yana halatta ta sha wa'annan magungunan da za su iya tsaida hailarta in an tabbatar da cewa ba su cutar da ita. Saboda me? Saboda alhukumu ya duru ma illatihi wujudan wa adama. Hukunci na tabbata tare da illa ta ne, in an same ta, in ba same ta ba. Idan babu jini, babu haila, don haka tana iya azumi. Idan babu jini, babu haila, tana iya ɗawafin ɗakin Allah. Don haka in dai jinin bai zo ba, to tana da incin ta yi azumi, kuma ya wajaba gare ta ma ta yi azumi, kuma tana iya ɗawafin ɗakin Allah. Idan jinin ya zo ne ba za ta yi ba. Wallahu ta'ala alam.